Rahim. A window kuwa jikin Nadara har tsama yake. Cikin bakin ciki ta kalli ƙofar ta. Ta tuna Amil yana can yana barcin asara, ga nagasasshe ya jiyar da yarinya karama daɗi, sai ta ci uban kowa. Don haka ta bar kofarsa da sauri. A ciki kuwa taimaka mishi ta yi wanka, sannan ita ma ta yi nata tare da saka uniform. Ta zo ta ɗibar masa abinci suka ci tare, sannan ta kuma gyara gidan, ta taimaka mishi ya haura keken shi, suka fito zuwa gurin Momi. A nan yake zama. Gaishe da Momi ta yi, sannan ta kalli yadda hankalin Momi baya kansu, ta mishi light kiss, sannan ta ce mishi, "Sai na dawo." "Allah ya dawo da ke lafiya." "Amin ya Allah Momi, sai na dawo," ta faɗa a sanyaye. "To ɗiyata, a dawo lafiya, Allah ya tsare." "Amin ya Allah." Har za ta fita ta kuma dawowa ta runguma mijinta ta baya. Dago kai yayi tare da sumbatar haɓarta, sannan ya ce, "Zan yi missing ɗinki na wasu lokuta, a dawo lafiya." "Me too, love." Sannan ta shiga cikin gidan ta gaida Ummi kafin ta nufi hanyar gidan Latifa. Ta jira ta. A hanya ta haɗu da Ali, mijin Latifa. Wani irin kallo yake banta da shi tare da shafa fuskar shi. "Ke matar gurgu, ba za ki haƙura da shi ba, ki nemi wani gurin ki rabu ki?" Banza ta yi da shi tare da juyawa ta bar gidan. Da yake yana da rabon zai sha mari, kawai ya biyo ta tare da riko mata hijab. Tana juyawa ta kifa mishi mari, sai da masu aikin gidan suka juya. Tana haki ta ƙwace hijab ɗinta tare da cewa, "Alkunya ce ke damun ka ko? To zan yi maganin ka, mara mutunci." Daga haka ta bar shi tsaye. Allah ya taimaka akan idanun jama'a suka yi, sai gashi zai juye mata sharri. Abba dakatar da shi yayi cikin matsanancin ɓacin rai, ya koma falon shi. Bin bayan shi yayi cikin tsoro, ya nemi kare kanshi. "Kar ka yarda na kuma kama ka da irin wannan kuskuren. Idan na yi maka uzuri, mijinta ba zai ƙyale ka ba, don haka ka shiga hankalinka kafin na saba maka." Shiru yayi kafin Abba ya kore shi. A madadin ya hango kuskuren shi, sai ya kuma fasata sosai, har yana cewa sai ya aikata abin da ya niyya. Tsaki ta yi sa'ilin da ta ga mata suna dawowa wai babu makaranta saboda rasuwar da aka yi. Kamar za ta yi kuka haka ta juya za ta dawo, wata 'yar su ta kira ta. Juyawa ta yi suka sake murmushi, sannan ta ce mata, "Gashi za ki koma gida, ko zan dan bi ki kafin ya Umar ya zo?" "Mu je mana." Ba wani abu ba ne zai kai ta gidan sai dan musun da yan gaban su suke akan su da matar aure ce, ta kuma ƙaryata su akan za ta je ta duba ko da gaske ne. Haka suka taho, babu wani magana, amma kuma sukan kalli juna su yi murmushi. Har suka iso, Sidira ta wuce tare da buɗe mata ƙofar. "Assalamu alaikum," Sidira ta yi sallama. Buɗar bakin yarinyar ta ce mata, "Babu kowa a gidan kike sallama?" "Eh, amma ai ba mu kaɗai ba ne a cikin gidajenmu, akwai abokan halitta, su ma kuma suna buƙatar a san da zaman su." Gyaɗa kai ta yi tare da gamsuwa da abin da Sidira. Suna shiga Sidira ta kawo mata ruwa da abinci, sai ɗan zobo da ta yi wanda suka yi girkin a part ɗin Momi. Koma ɗaki ta yi tare da cire kayan da ta saka wasu riga da siket na material, sannan ta fito ta samu matar bata ci komai ba. Sai da ta ce mata, "Ya dai baki ci komai ba? Da fatan dai ba wani abu?" "A'a, kawai na ƙoshi ne." Girgiza mata kai ta yi, sannan ta ce mata, "A'a, ba dalili ba ne, ki ce idan bai ishe ki ba a kawai ni. To na gode, ban ga mamanki ba." "Sun jima da rasuwa, sai dai yan uwana da abokan arziki." "To nan gidan waye?" Kallon da ta yi, sannan ta juya za ta bar falon, ta ce mata, "Gidan mijina ne." Shiru ta yi. Ko da Sidira ta shiga ɗaki tana jin lokacin da matar take barin gidan. Murmushi ta yi, sannan ta kuma fitowa ta samu ba ta nan. Ta san za a yi haka, shi yasa bata damu da kowa ba. Saka hijab ɗinta ta yi tare da tsayawa a gaban fulawan nan. Gashi nan dai zubin ras gare shi, kamar an ce ta juya. Nadira ce da yan tim ɗinta, haka suke haɗuwa su yi ta hiran batsa. Kusan wasu mutanen zunzurutun jaraba irin tasu ba su wa mazajen su uzuri da halin da suka ciki, sai dai ku ji suna a ko kallo ba su ishe ni ba, domin kallon mahaukata nake musu. Saboda a duk lokacin da za ku zauna da wasu kana gaya musu yadda kake rayuwarka da mijinka, to sunanka banza a idanuwansu. Don haka na wuce tare da barin su a gurin, suka ci gaba da gulmarsu ana rage mana zunubin. Zuwa na yi na ɗauko mijina tare da labarta mishi rasuwa aka yi, na dawo. Muna isuwa an ji ɗan Ladi yana mita akan fulawan nan baya girma, kuma kullum zuba mishi ruwa da taki yake. Murmushi na yi zan yi magana, an ji ya ɗan jingina min kan shi. Shiru na yi, dan ya sha faɗa min matuƙar yana tare da mutane kar na kuskure ya ji muryana. Don haka na yi shiru, ban ce komai ba. Suna zaune a gurin muna muka zo za mu wuce. Ai kuwa Nadara wasu matan sun ji haushin su. A yi mace mara albarka. Banza na yi da su tare da tura mijina cikin gidan. Muna shiga suka kwashe da dariya. Raina ya yi mungun zafi. Cikin fushi na sake shi zan juya, ya rigo hannuna tare da janyo na jikin shi. Kuka na saka tare da ƙara rungumar shi. Ban gama kuka ba suka kaure da dambe.
Faɗa sosai suka yi da junarsu. Murmushi yayi sannan ya ce min, dan shirme da ke ce za a yi faɗar da ke, bana son haka, ki zuba musu ido za ki ga yadda Allah zai yi da su. Ban san me ya faru ba dai ina zaune da shi ne ina gyara mishi farcen shi muka ji ana buga ƙofar gidan. Hijab na saka sannan na buɗe, Amin na gani, ba shi hanya ne ya shigo. A hankali yake kallon dan uwan shi da yake kan kujera. Wucewa ɗaki ne na bar su su gana da junansu. Kiran da Alim ya yi min ya sa ni fitowa, kallon shi na kin shigo da wata ne ɗazun? Eh, amma ta fita. Auke mijinta ne ya zo, to ka ji bata nan. To ba damuwa. Miƙewa yi sannan ya bar gidan. Ba ƙaramin hidima Amir ke yi da Alim ba, kuma shi ma idan da Amir zai shiga irin wannan halin sai inda ƙarfin shi ya ƙare. Bayan kwana 2 ranar Talata ina kwance ciwon mara ya haɗo min da baya, dan ko makaranta ban je ba. Ya shigo har inda nake kwance, miƙa min ruwa yi da magani na sha, sannan ya ce min, Sidira, idan kina cutuwa a raba auren nan kawai, na gaji da ganin ki cikin wannan yanayi. To ai ƙaddarar mu, idan na ce zan tsara mata za ta iya bina inda ban san da shi ba ma. Dan haka babu komai, wallahi kawai menses ɗina ce yana fara dropping, zan samu sauƙi. Na gaya mishi cikin natsuwa tare da ɓoye ciwo na. Dan haka kamar zai yi kuka haka yake kallo na har na samu barci. Zama ya ci gaba da shafa goshi na har barcin yayi nauyi sosai. Wasu abubuwan suna faruwa amma da yake bana cika saka kaina sai na san abin da ke faruwa, yasa gidan ake kallo na da wacce take da girman kai. Kai ko magana ce aka gaya min da wasa ni ma da gaske nake maida musu. Haka ya matuƙar girgiza kowa saboda sun san cewa babu wanda ya sai ya cutar da ni. A cikin kwanakin Amin ya kawo mishi wani maganin sanyi, tunda ya sha yake wani gurin amai kore shar, kuma yana matuƙar galabaita idan ya sha, kamar na ɗauki maganin, amma ganin yadda ya ba maganin muhimmanci yasa na zuba mishi ido. Bayan wata 7 wannan shegen fulawan yaƙi abin arziki, wallahi sai na cire shi na huta. Ina dalili, in ji ɗan Ladi mai ban ruwa. Aiko idan ka cire shi ka gama aiki a gidan nan, tunda ba a ƙofar gidanku yake ba, balle ka ce an saka maka a ƙofar gidanku, in ji Nadira. Ina jin su a hankali na fito sanye da yunifom riga da wando, sai ƙaramin hijab da yake hannuna, na saka babbar hijabi. Dokan mai gidan kenan tun kwanaki da ya ji labarin abin da Ali ya yi min ya sanya shi kafa min dokar saka babban hijabi. Kuma wani abun mamaki da na yi wani irin girma na kuma cika sosai, sai sa idanuwan shi yake kaina, bai cika yarda na yi nisan kiwo ba. Dan ƙarshe tare muke tafiya makarantar Islamiyya da shi, idan mun taso muna tafiya da shi a yi ta kallon mu. Haka na matuƙar burge mutane yadda yake muke hira, ina tura shi a keken shi, kuma duk abin da muka gani sai ya saya min. Yan matan ajin mu sun dinga zuwa gaishe shi kenan, yana saya musu duk abin da ya saya min. Ina jin wata a cikin su tana ta ni farashin kafar shi bai dame ni ba, dan na kamar ba matar shi bace ba, kawai an faɗi haka ne dan a hana mu kula shi. Dan haka ko da tsiya ko da arziki sai na yi soyayya da shi. Ba san ina cikin ajin ba sai da na juya na kalle su, ƙaramin murmushi na yi sannan na ce mata, da dai kin bar arziki, domin kuwa kafin ki isa na riga ki, domin na kira Allah kuma ya amsa min. Dan haka baki da abin da zaki yi isar da ke gare shi. Tunda muka dawo gida na kasa na tsare tare da cani ba na son zaman ka a harabar makarantar mu, domin akwai mahaukata da suke maka kallon abu marasa daraja. Zo nan. Ba musu na isa gaban shi tare da durƙusawa. Rike kuma tuna yi sannan ya ce min, wato kishi ya sa kin kasa kira na da wani suna ko? To daga yau kar na kuma jin. Ban ce mishi komai ba, sai dai ranar ko assignment din da yake min naki zuwa. Ƙarshe fushi na ɗauka tare da kin zuwa ɗakin shi. Da safe ma haka muka tashi, ina shiryawa ya ɗaga labulen. Ki cire uniform, ba za ki makarantar ba sai ranar da kika fara jin magana na. Kallon shi ne na wani lokaci sannan na shiga cire kayan na ninke su, sannan na nufi bakin gadon na kwanta a buna. Yana tsaye shi na kuma ɓaci. Sake labulen yayi a ran shi yana kuma jinjina ƙarfin halin da na mishi. Wasa wasa ban fito ba har 10 na safe. Sai da ya gaji ya shiga kicin ya gama abin da zai ci, sannan ya turo a keke ya shigo ɗaki na. Ina sallar walha. Ya je ya man yayi sannan ya juya abin shi. Ina idarwa na duba abincin, kwai da burodi ne sai ti da ketchup. A hankali na ci kaɗan ina jinjina halin shi. Duk abin da zai maka to zai baka abinci, dan ya ce shi bai shirya almubazaranci ba. Shi yasa ko fushi yayi matakar zan yi abinci to zai cinye fa. Wai shi ko dan bai yi da mace ba zai hana shi idan ta girka ya ci ba. Cikin Nadara ya girma sosai, don haka ake ta rawan kai da habaici. Ina jin su jiya ana rigimar wai an shigo gidanta an mata sata. Ina ji ana ta bala'in faɗa, ko leƙowa ban yi ba, sai shine ya fita tare da daka musu tsawa ya ce musu, na zo nan. Ba musu ta shigo falon. Kallo na yi na bar musu gurin, miƙa mata hannu yayi, ba musu ta ciro kuɗin da ta ɗauka. Ya ce mata, na jima da sanin ke ce yake aikata wannan halin, amma haka bai dame ni ba. Idan na ce ki bani a gaban jama'a kamar tozarta ki ne, idan kuma na amsa a nan na san yadda zan Yi na maida mata kayanta. Dan Allah ki kama kanki da zuciyarki. Daga haka ya nuna mata hanya ta fita jikinta a sanye. Kira na yi na miƙa mishi wayar shi, ina jin da Amin yake waya can sai gashi ya zo. Ban sanya aka yi ba sai dai ji hanyar da ake a waje ya ƙare. Bai gaya min komai ba, ni ma ban nemi jin hakan ba, dan ba zai ƙare ni da komai ba sai damuwa. Muna kwanciyan ni da shi, hannun shi a baya na ya ce mu, ba ki da wani matsala ko? Kamar ya ito na dangane da haƙƙinki, ba ni da matsalar komai saboda babu wani abu da zai sanya ni jin damuwa. Shiru yayi kafin ya ce min, Abba ya ce idan ban samu sauƙi ba zai raba auren. Kallon shi ne tare da sake baki ina kallon shi. Sauki sauka na yi a gadon tare da tsarki, na fito abin sallah na shimfiɗa tare da tada sallah. Shi ma ban ɗakin ya shiga ya alwala, sannan ya zo ya ja mu. Banda kuka babu abin da nake, ina gaya wa Allah kuka na. Kusan raba dare muka yi muna gaya wa Allah matsalar mu kafin muka kwanta. Washe gari haka muka tashi kowa da abin da yake ran shi. Ganin ba ni da kuzari shi ya taimaka ya abin karyawa. Wannan na tafi makaranta, akwai wata yarinya mai suna Natasha. Ita ma bata da kwaramniya, tare muke wajen zaman mu ɗaya, bata cika shiga harkar kowa ba. Yau tun da muka shiga aji ta gaban damun malamin lissafi da tambaya ba. Ta kalle ni sannan ta ce masu dara Kamil haɗe da yau lafiya baki da walwala? Kawai sai tsintar kaina na yi da ɗan gaya mata halin da nake ciki. Ina gama gaya mata ta rufe bakinta tana dariya ƙasa ƙasa ta yi min magana tare da cewa ni ma matar aure ce, amma tun da haka ne zan baki shawara, amma ki bari idan na je gida zan gaya wa maman ya Muhammad maje me za ta ce. Ya mata kai ne nan ta kuma bani addu'o'i sosai, sannan muka dan fita muka kuma dawowa ajin. Bayan sallar azhar yau a masallaci yayi, dan Abdulsamad ne ya tura shi suka shiga masallaci bayan yayi alwala a ban ɗaki falon momi. Tunda suka shiga masallacin yake sauka akan keken a hankali, sannan ya nufi cikin mutane, sai mika mishi hannu ake yana gaisawa da mutane. Ya jima bai shigo masallacin ba, gashi mutum ne mai cike da alkhairi, abin hannun shi bai taɓa rufe mishi idanuwa ba. Sayan yake da shadda ruwan toka. Har aka idar da sallah, ana idarwa ya saka hannun shi a cikin aljihun wandon shi ya shiga da kuɗi, bai san yawan shi ba, kawai sai dai ya dunkula ya baka. Haka ya raba masa, sannan da taimakon Abdulsamad saka kuma fitowa. Mutane sai mishi addu'a suke suna Allah ya bashi lafiya. Miƙewa wani mutum yayi zai biyo wannan ƙofar da ya bi aka tare shi. Ku bari na isa gare shi, ba zan cutar da shi ba, warware mishi kullun da aka mishi zan yi. Ai sun san ba za su iya samun galaba akan shi ba, shi yasa aka karya shi ta hanyar amfani da wasu abubuwan shi. Ku bari na cire abin da aka mishi. Malam Liman, ka kira shi ya dawo. Jin hayaniya a masallacin ya sa shi dawowa, domin mutanen ganin yadda mutumin yake kamar mahaukaci sun ƙi barin shi ya shiga gidan. Leƙowa ya tare da kallon su, ku bar shi mana, ya faɗa a sanye. Sake shi suka yi isa gurin Alim. Hannun shi ya kai baki tare da addu'a kafin ya mari cinyar shi. Wani irin ƙara ya sa tare da faɗuwa daga kujeran yana wani irin gumi. Sake addu'an yayi ya mari ɗayan gefen sai da ya tashi zaune nan ya ce, ku kai shi cikin gidan shi, a nemo min mahaifin shi da duk wani shaƙiƙin shi. Kama shi aka yi suka fitar da shi. Kallon liman mutumin yayi sannan ya ce mishi, wallahi ban san lokacin da na taimaka mishi ba. Ka san nawa ya bani? Yau kwana 7 gidana babu abinci, amma lokaci guda ya dunkula 15,000 ya bani. Allah sarki farin zinari. Zuwa ya kalli keken suna ta jifar shi, za ka ga kamar sun damu da shi, banda shaƙiƙin shi da wasu tsararru, kowa so yake ga bayan shi. To zuciyar shi ce da kuma kwamaitakan tagwayen da yake zagaye da su. Ku bani fetur a ƙona kujerar. Ba musu malam Iliya ya kawo mishi fetur da ashana ya ƙona kujerar tas, sannan ya shiga cikin gidan. Kallon kowa yi sannan ya dawo waje, ya jima yana addu'o'i a jikin tankin gidan, sannan ya koma cikin falon ya ce kowa ya yi alwala. Da sauri magulmata suka juya aka tafi alwala. Tun daga gurin kowa ya kama gaban shi, nan sun manta ma da abin da ya faru. Alƙur'ani ma na manta sauran komai. Kawai ya yi haka ne domin ya zama sirri tsakanin shi da Sa'ali, saboda kar a sami mai bakin da zai kai maganar gaba. A taliban sai da mutumin ya mantar da shi. Shigowar Amin ne ya sanya shi kallon mutumin ya ce mishi, ina mahaifinku? Mamarku ba ta fahimtar abin da na ce, ni kuma ba na iya mata maganar, to bari na kira shi. Ya faɗa haka tare da zama kusa da Alim da yake yarfa zufa, zunzurutun azabar da yake ji dan baki ɗaya ji yake kamar ana taune mishi kashin cinyar shi. Bayan Amil ya gama waya da Abba ya dawo kusa da Alim yana kallon shi yadda yake yarda kai, sannan ya ce mishi, sannan da alamun kana jin zafi.
Ko yadda ya maganar zai baka tausayi, dan kamar ya cire ciwon daga jikin dan uwansa ya maida a jikin shi yake ji. Shi yasa ya koma bayan Alim din ya zauna tare da riƙe shi. Abba yana shigowa ya zauna, suka gaisa da mutumin. Kai haƙuri na muku shigar sauri. Shiru yayi, sannan ya kalli agogon falon Abba kafin ya ci gaba da cewa, za ku nemo mishi sabon keke, kar ku yarda ana taba mishi wannan. Idan yana da mata kuma ta kula da ƙofar shiga cikin gidansu. Sannan akwai wani abu da aka rufe shi da shi a gidan nan, ban san me aka ɗauki rayuwa ba saboda rashin imani da tausayi, wai a raba mace da mijinta. Ku bani ruwan Zamzam da dabino, sannan ina son a nemo min wannan haɗin: man habbatu sauda, man tafarnuwa, man hulba, man citta, man zaitun, man kanumfari. Yanzu haka nake buƙatar saboda zan yi amfani da su ne. Da sauri Amir ya fita. Bayan minti 30 ya dawo, mayukan nan ya haɗa guri guda, sannan ya zauna ya fara addu'o'i, musamman ayatul shifa, sai aya ta 229 na suratul Baqara, sai aya ta ƙarshe ta suratul Tauba. Da shi ya duba a cikin Zamzam tare da haɗin mayukan nan, ya ba da umarnin a shafa mishi a cinyar shi bayan an cire mishi wandon jikin shi, da yake akwai boxers a jikin shi. Yadda kai yake tare da rintsa idanuwan shi. Bayan ya gama tofa addu'o'in, ya miƙa mishi ya ce ya sha, sannan ya miƙe a hankali ya fita. Daidai an shigo da Sidra, ta dawo daga makaranta kenan. Kallon ta ya ga ta ɗauke kanta, dan daga cikin dokar uban ɗakin ta ne babu ruwanta da kowa, ko bako ne tana ganin shi ta ɗauke kanta ta nufi hanyar fat ɗinsu. Bin bayan ta yi tare da hango hayakin da yake tashi a ƙofar ɗakin ta. Nadira tana tsaye da rusasshen cikin ta, dariya ta saka tana faɗin, "Yan mata, ko ana rage zafi a waje ne? Na ga sai ajiye kayan hutu kike yi. Anya mijinki yana neman ki kuwa?" Banza na yi da ita tare da kau da kanta. Biyo bayan ta mutumin yayi tare da tsayawa a bakin ƙofar, bata ma sani ba. Yana zuwa ya ɗauki flower pot ɗin nan ya juya zai fita. Nadira ta daka mishi tsawa, "Ina za ka da shi?" Bai saurare ta bai gaba abin shi. Muryar su na ji, na wuce ɗaki na cire kaya tare da watsa ruwa. A gurguje na yi sallah, sannan na saka wata riga da zani, wato jaka a tsaye, na ɗauko hula na saka, sannan na duba kicin ɗin, bai mana komai ba. Tura baki na yi, sannan na ɗibo kayan miya na wanke tare da markaɗa su a blender, sannan na nufi freezer, na samu akwai sauran kifin da Amina ya kawo mana wani tafiyar shi Hadeja. Da yake na bashi saƙon a kai wa Salisu da Inna Sabo, shine suka haɗa mishi katon kwali da kifi, wai a kawo mana ni da su Ummi da Momi. Da na ga idan na ijiye nawa zai ta lalacewa, ya Alim ya sa na wanke shi ta muka kulle a leda. Shine idan za mu yi abinci sai mu ɗauki ɗaya mu jefa. Wani mungun lalaci nake ji, don haka kawai na mana jalof ɗin taliya da kayan lambu. Ina cikin haɗa abincin na ji ana buga ƙofar mu. Hijab na saka tare da buɗe ƙofar. "Ki zo ki taimaka mana," in ji Amin. "To gashi na ɗaura abinci yanzu nan, don Allah nan da minti 10 kacal zan zo," na faɗa a tsorace. Tafiya ya bar ni. A gurguje na kammala kawai, dan na san ina haɗa komai, amma bana tunanin zai ci saboda ban da nutsuwa. Ina shiga ɗakin na shafa humra, na fito da sauri har ina tuntuɓe. Lokacin da na isa falon, Momi suna zaune sai share kwalla take. Jikina a mace na isa gaban shi, bakina yana rawa, na riko hannun shi tare da kallon fuskar shi. "Sidra, wannan fulawan naki ne?" in ji Abba. Kallon shi na yi, sannan na ce mishi, "A'a, ni ma a nan na same shi." Ba ta da masaniya akan shi, amma akwai wata mace mai ciki da ta yi min magana akan shi, dan har take tambayar ina zan kai. Duk wannan ba matsala ba ne, ku dai saka idanuwa akan mutanen da kuke tare da su. Bari na buɗe muku tukunyar ku gani. A sanni ya buga waya gudu wata gudana a jikin tukunyar. Yaya Alim ya saka kara tare da kiran sunan Allah. Sake bugawa yayi, yargo hannuna yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah kar ka kuma bugawa, wallahi yana wahala." "To amma kuma baki son mijinki ne? Idan na fasa zaki fahimci abin da nake nufi." Hannun shi na kai fuska na ina sumbata tare da sake kuka. A hankali yayi ta bugawa yana kuma kurma ihu. Ni kaina kuka nake tare da runguma kan shi a kirjina. Ina durƙushe a ƙasa, shi kuma yana zaune, na rungume shi a kirjina ina kuka wiwi. Rugujewar tukunyar ta yi, sannan wani bakin leda mai ɗauke da wasu tarkace ya faɗo, sai da falon ya ɗauki wari, ya kuma sake wata irin ajiyar zuciya mai ɗauke da ƙara. Rungume shi ne ina kuka, yana murza kanshi a kirjina. Addu'o'in baba ya shiga yi har ya kai ƙarshe, sannan ya buɗe leda. Wasu irin kwaikwaye ne guda biyu, sai wani padlock da wasu irin tarkace na layu, sai kuma wasu abubuwan da dai na wanda ya yi imani da shirka. Rufa ya shiga addu'o'i, can ya kuma kullewa ya miƙa wa yaya Alim, ya ce mishi, "Maza ka kona su." Da sauri ya amsa, sannan ya nufi hanyar waje. Bayan kamar minti 10 yaya Alim ya sake wata irin ƙara tare da sumewa a jikina, yana mai riƙe da ƙasar shi da hannuwan shi. "Wayyo Allah na, kar ka tafi ka bar ni. Alhamdulillah, yanzu za ku iya kai shi asibiti. Kar ku yarda wani ya taba mishi keken shi. Wannan kuma ya ci gaba da sha tare da addu'a. Wannan kuma ke ya nuna ni, sannan ya miƙa min, wannan aikin ki ne, shafa mishi dare da rana. Wannan kuma ki samu farin zuma a zuba sauran mayukan, sai a haɗa mishi yayi ta sha kafin ya karya. Idan ya dawo daga sallan asuba ya sha."
Idan zai kwanta ki tabbatar ya sha. Shigowar Amil ya miƙa mishi wani saiwa tare da gadali. Wallahi kar a tambaye ni sunan gadalin ko saiwa. Ku dafa da asalin jijiyarsa da kuma kallo yayi, sannan ya ce min je ki ɗauko mishi wata riga a kai shi asibiti. Da sauri na fita. Ya sake murmushi sannan ya ce musu na san madam ba ta jina, ita kuma tana jina. Ku dafa da ɗan ƙaramin gaban saniya, kar girman shi ya wuce haka, sannan ku haɗa da asalin jijiyarsa bayan gabansa. Nan ya yi ta musu bayani tare da gaya musu kar su damu, Alim zai taka, dole sai ya yi jinyar kafar shi tare da manhajar shi. Sosai yi musu bayani cikin jin daɗi. Alim ya ciro kuɗi da yawa ya bashi. Momi da bata san abin da yake faruwa ba ta koma ɗakin ta ta ɗauko kuɗi ita ma ta bashi. Abba ma haka, shi har da bandar ɗin shadda da kuma alkhairi sosai suka mishi, tare da neman ya kuma dawowa ya ga yadda jikin shi yake. Godiya yi sannan ya ce musu to bai zama dole na kuma dawowa ba, amma insha Allah na samu halin haka zan dawo. Na gode sosai a halin karamci. Insha Allah babu wanda zai kuma cutar da ku ta hanyar wani asiri. Ya yi musu bayanin yadda za su ci gaba da neman kariyar Ubangiji, musamman ayoyin Alkur'ani mai girma. Sai lokacin Sidira ta dawo, aka saka mishi kayan suka nufi asibiti da shi, inda aka karɓe shi cikin kulawa. Na ce musu na yi na yi suka tafi da ni. Ina kallon shi na ta sharar barci, sai wanda ya shekara bai yi barci ba. Wuni ɗaya ya zabge a cikin asibitin. Muka yi sallar la'asar muna zaune, Ummi ta kawo abinci tare da duk wasu abun buƙata, har dare bai farka ba, don haka suka taso ta muka dawo gida. A gurin Ummi zan kwana, da kanta ta rako ni na ɗauki kayan makaranta na, abincin sakawa ne a firij, sannan na kashe komai na wutar lantarkin gidan na fito muka nufi gidanta. Tunda na yi sallar isha'i na kwanta cike da kewar shi, a hankali barci yayi gaba da ni. Ban farka ba sai ƙarfe 2 na dare sakamakon jin hayaniyar mutane. Miƙewa ne na saka hijab, Momi da Ummi na gani za su fita, da sauri na ce musu me ya sami yayana? Na tambaye su a tsorata. A ba shi ba ne, matar Alim ce za ta haihu, za a kai ta asibiti. Ajiyar zuciya na sauke na ce to Allah ya raba lafiya. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.